Na bi wannan kira, ni ma Allah ya kawo wata ta ce tana so na. Ni ma roƙo nake yi, Allah ya sa wata ta, amma da gaske. In kika ce kina so na, to in Allah ya yarda ni ma zan san irin abin da za a yi in Allah ya yarda a yi. Amma ina so in tabbatar musu da cewa duk abin da mutum zai faɗa, ya faɗi abu tsakaninsa da Allah. Harka aure ba wasa ba ce. Mu kuma insha Allahu ba za mu ba wa kowa kunya ba a cikin tsari na Kwankwasiya da yardar Ubangiji. To abin da ya jawo hankali na, na zo magana akan wata baiwar Allah wacce ake kiranta da London B. Na ji wani abu da ta yi a wannan waje, na ji daɗi kuma na yi farin ciki sosai. Kuma wannan London B ɗin 'yan Kwankwasiya ce, 'yan halalin Kwankwasiya ce, kuma duk abin da muke yi a Kwankwasiya na hidima da ita muke yi. Kuma ta ga wani bawan Allah ana ce masa AA Rufa'i, shi ma ɗan TikTok, ta ce tana son sa, tana ƙaunarsa, kuma tana so su zauna da shi. Wannan abu ya yi min farin ciki, ya yi min daɗi sosai da gaske. Allah ya bar zumunci, Allah ya sa a dinga samun mata irin waɗannan masu ganin wanda ake ganin bai kai ba, su kuma su ce suna son sa kuma har su aure da shi. To ina so in tabbatar miki da cewa wannan abu shi ya janyo hankalina, na ji daɗi ne farin ciki. A matsayina na shugaba na midiya na jihar Kano, ni babban Alhaji, ina so in sanar miki da cewa na ziyarci hukuma ta Hizba, kuma mun yi magana da shugabanni, kuma za mu samu shi shugaban ma na Hizba Daurawa, domin abubuwan da za a yi da zawarawa da 'yan mata waɗanda za a zo a aurar da su. Insha Allahu ni ne zan karɓo miki fom a wannan Hizba domin in kawo miki ki cike domin ki auri wannan bawan Allah AA Rufa'i na TikTok. Kuma ni ma akwai kyakkyawar gudunmawa ta da zan bayar. Ina so in sanar miki da cewa aure ba wasa ba ne, amma tunda har kin ce kina son sa, zan baki gudunmawar naira 200,000. Shi ma AA Rufa'i ɗin zan ba shi gudunmawar naira 100,000, kuma in Allah da za a tura kayan abinci gidanku domin ku zauna lafiya. Dan ba mai biyan mu sai Allah. Da abin da ka biya akan maganar aure ka yi taimako, to Allah zai biya ka. Kin burge mu fa sosai, kin burge ni sosai. Bacci na kasa saboda daɗi, saboda duk mutumin da ya zo irin wannan, jama'ar jihar Kano da jama'ar ƙasa sun ji shi, dole su yaba masa. Na gode miki, kuma za ki ga fom daga hannuna, za ki cike, za ki je Hizba, za a yi aure, zan ba da wannan gudunmawa da yadda Allah insha Allahu.
Babban Alhaji, kun bincika kun ga da gaske ne ba neman suna ta ba?
Ina magana neman suna? Ai ba a wasa aure a neman suna, babu shi. Ai ba a yi wa aure wasa. Duk mace in ta ce tana son ka, tana son ka. Idan mace ta ce ba ta son ka, ba ta son ka. Fitowa ta yi ta nuna wa duniya tana son Alhaji Rufa'i, mu kuma muka ji daɗi, muka yi farin ciki, don kasa bacci ne saboda wannan jin daɗi da ta faɗa wannan London B ɗin. Kuma 'yar Kwankwasiya, wannan kin yi halaccin Kwankwasiya. Ina so in tabbatar miki in Allah ya yarda da ni za a yi komai da ɗaurin auren da kai a mota ta ma za a kai ango da yardar Ubangiji har ɗakinsa insha Allahu. Kuma ina so in tabbatarwa da 'yan Kannywood waɗanda aka zo aka ba wa Abba Almustapha wannan hukuma ta Censorship Board. Ina so in sanar muku da cewa Abba Almustapha ba dan kafi wani ba aka baka wannan matsayi, ba dan ka isa kowa ka fi shi ba aka baka wannan matsayi, dan cancanta da kuma za ka iya riƙe wannan abu aka baka wannan matsayi. To ina so in gaya maka, ka riƙe kowa, ka ja kowa. Haka Kwankwasiya take. Kwankwasiya ko da wasu ba sa ƙaunar ka, kai ka janyo su su zama masoya. Akwai yadda ake yi a janyo masoya, akwai yadda ake yi a janyo maƙiya. Kowane ne ka janyo shi ka tafi da shi a Kwankwasiya. Mu haka tsarin Kwankwasiya yake. Kuma mu tun DPN ni ban taɓa wa Kwankwasa rawa ba. Kullum a cikin ƙaunar Kwankwasa da Abba nake. To tunda Allah ya baka wannan waje, to ka riƙe kowa da kowa, kowa ya zama naka. Kuma ka tsaya ka yi bincike a wannan ma'aikata. Idan an yi daidai, shi wanda ya bar wannan ma'aikata, to shi kenan a yaba masa. Idan ba a yi daidai ba, to a kirawo shi ya yi bayani akan abin da aka gani ba na daidai ba. Ba za mu yadda ba. Duk mutumin da ya kuskure a jihar Kano, to ya kamata gwamnati ta nuna ya yi kuskure saboda na gaba. Da haka ka yi bincike, Ka tabbatar wannan ma'aikata an ɗora ta akan daidai a zamanin Ganduje, ko kuma an yi wani abu na son zuciya a zamanin Ganduje. Da haka in an yi na son zuciya, ka bincika kuma ka ɗau mataki, a haka za ka ji daɗin aikinka. Amma idan ka yi rufa-rufa, to abu ba zai maka kyau ba. Mu harkar mu babu rufa-rufa. Mu in mun yi rashin gaskiya, ka bincike mu. Idan wani ya yi rashin gaskiya, dole mu bincike shi. Wannan shine tsari na Kwankwasiya, shine tsari wanda ya ɗora Abba Kabir Yusuf akan wannan turba. Da haka kuma ina muku fatan alheri, Allah ya haɗa kawunan ku gaba ɗaya, kuma Allah ya sa a ci mulki lafiya, a kuma taimaki al'ummar jihar Kano.
To ana ganin shi kanshi Al-Mustapha akwai waɗanda suka fi shi hidimta wa Kwankwasiyar, amma kuma aka ɗauka aka bashi. Ba kwa ganin cewar kamar abun ba a tsaya an tsefe ba?
Tutul mulki man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓewa ga wanda ya so. Ya ba wa Abba Al-Mustapha. Amma ina so in gaya maka, in maganar Kwankwasiya, idan kana magana akwai waɗanda suka zo suka wahalta, shi maganar mulki ba haka yake ba. Sai Allah ya ɗauko ka, kai da baka yi ba sai Allah ya baka. Mu abin da muke so da Abba Al-Mustapha, ya tsaya ya yi abu na gaskiya, na duban Allah. Idan yana ganin wasu ba sa ƙaunarsa, ya kirawo su, ya zo a haɗa kai. Saboda ina so in gaya maka magana da ka faɗa, akwai waɗanda suka fi shi wahala, akwai waɗanda suka fi shi Kwankwasiya, akwai waɗanda suka fi shi jajircewa, akwai waɗanda suka sai da rayuwarsu akan Kwankwasiya. Su Oscar, su Tijjani Gandu sun sai da rayuwarsu akan Kwankwasiya, ina so in gaya maka. Amma haka ne mafi alkhairi a gare su. Kuma ina so in gaya maka, Abba ba zai bar su a baya ba. Abba zai musu abin da sai sun zo suna gode wa gwamnan jihar Kano da yardar Ubangiji. In Allah ya yarda, Oscar masoyina ne, Tijjani Gandu masoyina ne, kuma Tijjani Gandu masu ƙaunar wannan tafiya ne. Da haka Abba Al-Mustapha, ka haɗa kan kowa da kowa, kowa ya taho a taimaki gwamnatin jihar Kano. Su kuma in ne musu fatan alheri, waɗannan jajirtattu su Oscar da Tijjani, Allah Ubangiji ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi, kuma Allah ya sa su ci gwamnati, su ci gwamnati, su ci gwamnati, su ci gwamnati tare da mu da su da yadda Allah.
London B ta yi maganar 'yan Kwankwasiya ya kamata a ce su ma suna dubawa, suna auren 'yan mata na Kwankwasiya. Kai ka bi wannan kira nata, wacce ka zaɓa a ciki?
Na bi wannan kira, ni ma Allah ya kawo wata ta ce tana so na. Ni ma roƙo nake yi, Allah ya sa wata ta, amma da gaske. In kika ce kina so na, to in Allah ya yarda ni ma zan san irin abin da za a yi in Allah ya yarda a yi. Amma ina so in tabbatar musu da cewa duk abin da mutum zai faɗa, ya faɗi abu tsakaninsa da Allah. Harka aure ba wasa ba ce. Mu kuma insha Allahu ba za mu ba wa kowa kunya ba a cikin tsari na Kwankwasiya da yardar Ubangiji.